To fa, ana wata sai ga wata, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wani ƙasurgumin basarake wanda ake zargi ɗan bindiga ne mai garkuwa da mutane, bayan ya sace wata matar aure da 'yarta ɗaya, wanda kuma wannan ɗan bindiga ya ci amanar mutane, domin dai a inda yake zaune lalle mutanen ƙauyen suna ganin darajarsa, sannan suna ganin kimarsa, kuma duk wani abu da ya faru na rikici za ka ga akan zo wajensa domin ya sulhu a matsayinsa na mai anguwa. To ashe dai wannan mai anguwa munafiki ne, duk wani harka da ake yi na garkuwa da mutane a wannan yanki lalle da sa hannunsa, amma mutanen ƙauyen nan ba su sani ba sai wannan karan ne bayan an sace wannan matar aure da 'yarta ana ƙoƙarin karɓar kuɗin fansa. To daga wannan lokaci ne suka gano cewar lalle wannan basarake da sa hannunsa, kamar dai yadda mazauna ƙauyen suka faɗa cewar yanzu haka wannan matar aure ta kai kimanin wata 8 da ita da 'yarta a hannun waɗannan masu garkuwa da mutane, har yanzu kuma 'yan bindigan nan ba su sake ta ba, wanda kuma ganin haka matasan gari suka gangami inda suka gaya ma 'yan sanda mafi kusa da su, wanda kuma wasu suka yi ƙoƙarin lalle wannan basarake su jikkata shi, amma kuma jami'an tsaro suka hana. Wanda dai yanzu a taƙaice wannan basarake da shi da abokansa wanda suke wannan harka na garkuwa da mutane dukkaninsu yanzu sun riga sun shiga hannu, wanda kuma tuni lalle jami'an tsaro an riga sun miƙa su gidan yari, wanda kuma lalle sun ce za a ci gaba da gudanar da bincike, duk kuma wanda aka samu lalle da hannu dumu-dumu akan wannan harka na garkuwa da mutane, lalle ba za a taɓa barinsa ba sai an hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Ko da wani lokaci duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo ko gidajen talabijin lalle ya san gwamnan Katsina Umar Dikko Radda ya fito ya yi bayani cewar duk wanda ya kuskura aka kama shi da laifi a cikin waɗannan masu garkuwa da mutane, ko kuma a'a kana taimaka musu ta ɓangaren ka sai musu kayan abinci ko ka sai mashina ka kai musu ko wayoyi ko dai wani abu mai kama da haka, to lalle idan asirin ka ya tono duka hukunci ɗaya za a dinga yi muku. Amma kuma abin da ke ba mutane haushi shine wai sai ka ga mutum an ɗauke shi aikin gwamnati a matsayin an yarda da shi, kuma duk wanda za a ba shi irin wannan aiki ku kun san cewar sai ya rantsuwa cewar lalle zai kare haƙƙin al'umma kuma ba zai taɓa zaluntar su ba. To amma kuma sai ka ga wani lokaci mai dokar bacci ya buge gidan gyangyaɗi, wanda kuma mafi yawanci za ka ga a jihar Katsina ana yawan kama lalle masu unguwanni da irin wannan laifi na garkuwa da mutane, duk da dai gashi in an kama su lalle ba barin su ake ba, ana hukunta su daidai gwargwado. Mafi yawanci yanzu mutanen mu idan su ya riga ya rufe, in dai akan kuɗi ne babu abin da ba za su aikata ba. To sai dai kuma daga baya duk wanda ya riga ya kama wannan harka na garkuwa da mutane a matsayin sana'a, to in Allah ya so yarda tun a duniya lalle zai ji kunya, kuma za ka ga duk wanda yake wannan harkar to lalle bai tsawon kwana, ko dai tsautsayi ya sa asirin sa ya tonu a kama shi a kashe shi, ko kuma a'a wani lokaci asirinsa in ya tono a kama shi a yi bincike a tabbatar da ya aikata wannan laifi, a ƙarshe kuma a kai shi gidan yari ya ci gaba da zama a can. Abinda mutanen mu ya fi kamata su gane kenan. Kuma yanzu ka tsaya ka duba lalle duk wanda ka ga ya fi kowa kuɗi a duniya ko kuma a garinku, to lalle za ka ga ɗan kasuwa ne, sana'a yake yau da gobe, ya samu ₦10 ya samu 20, har wannan kuɗi suka taru. Amma su wayannan mutane kwata-kwata ba sa irin wannan lissafin su, ko da wani lokaci su suna ganin kawai sai sun bi hanya ta garkuwa da mutane sun saci wani sannan suke ganin za su tara kuɗi, wanda kuma kwata-kwata abun ba haka yake ba. Domin in kana son ka samu kuɗi to lallai ka tsaya ka dinga lissafi ka ga shin wannan da ya samu kuɗi wani aiki ne yake ya samu wannan kuɗi. In kaga za ka iya kai ma kaga sai ka fara irin wannan aikin, a ƙarshe zai ka zo ka samu abin da ya wuce wanda ya samu. To amma mutanen mu kwata-kwata su ba irin wannan lissafin suke ba, su abin da suke buƙata shine ko da wani lokaci lallai ka aje ɗan ɗanka ko matarka ko kuma kai kanka a zo a sace ka a ce lallai sai an ba da miliyan 10 ko miliyan 20, kuma duk ana yin wannan ne domin a tara kuɗi. A ƙarshe kuma sai ka zo ka gama ɓata lokacinka ka kama mutum ɗin wajen karɓar kuɗi, wani lokaci kuma sai ka ga kai asirin ka ya tono, wannan kuɗin da kake buƙata a baka ba a baka ba, a ƙarshe kuma sai ka zo ka rasa rayuwarka. Domin yanzu inda za ka shiga gidajen yari na ƙasar nan tamu Najeriya ka ga matasa tun da kan shekaru 15 zuwa shekaru 20, wanda ma mu a wani wuri ma ko yaya su ba a yi ba, amma kuma sai ka gansu ga su nan wai an kama su laifi na garkuwa da mutane, wanda kuma kowa ya san cewa wannan harka na garkuwa da mutane duk wanda aka samu da irin wannan laifi wani lokaci a yanke ma hukuncin ɗaurin rai da rai, wani lokaci hukuncin kisa ta hanyar rataya. Amma kuma saboda Tsabar ganganci wai mutanen mu ba su guji shiga wannan harka ta garkuwa da mutane ba. Irin kiraye-kirayen da 'yan sanda suke ko da lokaci da shugaban ƙasa da gwamnoni a ƙasar nan tamu cewa lallai mutane su guji aikatan aikin laifi, inda ce mutanen mu suna jin magana, tuni na tabbatar da an waye gari yanzu wannan harka na garkuwa da mutane tuni an riga an barta. Yanzu ku duba ku gani cikin watan azumin nan da ya gabata yanda 'yan bindigar nan suka matsa da kai har-hare, suka dinga kama mutane haka kurum suna kashewa babu gaira babu dalili. Yanzu ku duba ku ga jihar Borno inda 'yan Boko Haramun suka yi sansani, wanda kuna gani a cikin azumin nan saboda tsabar rashin imani haka suka ɗauki bama bamai suka dinga dasawa a cikin kasuwa. A lokaci ɗaya sai da bam uku ya tashi wanda aka kashe mutane da dama. A wannan lokaci jama'an Borno suka fito suka gaya ma gwamnatin Najeriya cewa lalle a kawo musu ɗauki, 'yan Boko Haram suna musu illa. Amma abin da ya ba mutane haushi, sai aka ga ministan tsaro ya fito kuru-kuru yana cewa lalle wannan bidiyo da ake nuna wa yanzu tsohon bidiyo ne, an yi shi ne tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, ba a cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu ne ba. Wanda kaga a wannan lokaci ko da shugaban ƙasa yana son ya ɗauki mataki wanda ya dace akan wannan 'yan ta'adda, kaga yanzu bai da dama tunda ministan shi ya fito ya nuna mishi cewa lalle wannan tsohon bidiyo ne, dan haka kar hankalin shi tashi, ba sabon bidiyo ne ba. Kuma irin wannan munafukan ko da wani lokaci lalle su suke ƙara ja mana matsala a ƙasa. Do babu yadda za a yi yanzu a ce an kama talakawa an kashe saboda mutum ba uwar shi a ciki kuma ba ubansa, sannan kuma mutanen garin nan sun fito sun koka, amma saboda tsabar munafici a matsayinka na wakilin shugaban ƙasa wai sai ka ce lalle wannan bidiyo tsoho ne. Amma na tabbatar da iyayenka ne a kashe, ko da tsohon bidiyo ne ba za ka taɓa fitowa a gaya ma shugaban ƙasa cewa tsohon bidiyo ne ba. A'a, za ka gaya mashi eh lalle sabon bidiyo ne domin a ɗauki mataki. To amma da yake wayannan lalle ba ƴan uwansa ne aka kashe ba, kuma wanda aka kashe mafi yawanci musulmi ne ba kiristoci ba, ina ganin shi yasa ya fito ya faɗi haka. Amma na tabbatar da ce kiristoci ne aka kashe ƴan uwansa, tunda shi kirista ne, to lalle shi ma ba zai taɓa yarda da wannan maganan ba. Dole ya tsaya gaya ma shugaban ƙasa gaskiya domin a ɗauki mataki wanda ya dace. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Mu abin da muke so, gwamna ya ɗau doka akan wannan bawan Allah, saboda mu mai dohi ma nan gaskiya gaskiya illa ce, ba mu buƙata, barazana ce.
Mazauna gundumar 'Yan Molu da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓaure ta jihar Katsina suna kira ga mai martaba Sarkin Daura akan ya dakatar da wakilin hakimin 'Yan Molu akan zargin shi da ake yi na kitsa satar wata mata da jaririnta a garin Anguwar Rai, duk a cikin ƙaramar hukumar Ɓaure da ke yankin masarautar Daura a jihar Katsina. Shi dai wanda ake zargi da haɗa baki da ɓarayin mutane, wato kidnappers, shine Iliya Mantau, wanda kuma shine dagacin garin Mantau har yanzu, kuma wakilin hakimin 'Yan Molu, wato ɗan Ruwatan Daura. Ga dai ƙarin bayani a lokacin wata zanga-zangar lumana da mutanen garin na 'Yan Molu suka shirya.
Ba mu buƙata, barazana ce. Wallahi wanda zai sai da sa na 700 miliyan 1, wallahi bai sai kwana a gidan shi ban aka sako bawan Allah nan. Muna da tabbacin wannan.
Wato kuna goyon baya?
Muna goyon baya mu a cire shi ma. Mu ba mu ga amfanin masarautar masarauta ma da ta ɗaya da wannan bawan Allah har ya kai yanzu ba a cire ba. Kaga mun san da goyon bayan masarauta ma ta tsaya mar, saboda ba mu ga amfani ba. Me ya nema mata? Gwamna shi ya fito ya faɗi a jarida, ya faɗi a ko'ina, ya yi nuna kanshi a kan wannan harka baya ƙaunarta. To amma sai muka ga abin wannan ya ɗau wani long time, har ma a baya sai mu ji ana barazanar za a sako bawan Allah nan, ko kuma an kira daga sama mu ji wai masarauta ta yi magana. Mu ba mu ga a gaba ɗaya masarautar 'Yan Molu ko kuma Ɓore lokacin gama ci gaba da ya kawo in ba illa ba. Babu wata ci gaba a gunshi. Mu nan muna karkara, muna sakin dabobi a wakai me akwai ƙananan barayi, yaran shi ne, muna tare da su, su ɗau awakai, su ɗau awakan mutane, su ɗau babura, su ɗau shanu, kuma duka babu wanda bai san su ba, babu wanda bai san su ba. To amma can ma wannan abun bai faru ba ne. To amma da ya faru ya huto, dole ne mu yi magana a ko ina, ko za a yanka mu za mu yi magana dan Allah, saboda muna jin ciwon wannan abun. Iyayenmu da suka taso tun ba mu da wayo suna zuwa kasuwannin Mai Gatari ina ne, wallahi tallahi tun lokacin nan ake tarye su mutanen nan, barayin nan na karkara, su buge su, su hudda musu wanduna, su hudda musu kuɗi. Mutanen nan ba mu san a kusa da mu suke ba yanzu har Allah ya huddo wannan, amma kuma ba a taimake mu ba.
A halin yanzu dai Iliya Mantau yana tsare a gidan gyara hali tare da wasu da ake zargi da aikata laifi na satar Zulaihat Sidi a garin Anguwar Rai.
Gani muka yi an ɗauki lokaci mai tsawo, kusan shekara guda ana ta fama, wato abin yana ta jan kafa, wanda mun fahimci cewa akwai wayansu wanda muke ganin cewa ta ƙarƙashin ƙasa suna bi suna ƙoƙarin daƙile wannan bincike da ake yi, suke ƙoƙarin su nuna ainihin wato su take, wato su danne ta yadda wannan abin, wannan binciken Ya kasa ci gaba. A yanzu dai daga lokacin dai da wannan dama hakan bai taɓa faruwa a irin wannan yankin ba na kidnapping. Wannan wani bakon al'amari ne wanda kuma da ba a saurin ɗaukar mataki ba, kila da Allah kaɗai ya san wato wani irin matsala abin zai faru, zai iya zama kamar wutar daji yadda zai mamaye ko ina.
Kuma ita kanta gwamnatin jiha, ina kira ga gwamnatin jiha a ƙarƙashin shugabancin Dr. Dikko Umar Radda, a matsayin shi na wanda Allah ya bashi wannan hukunci ko kuma wannan ainihin wato haƙƙi na shugabanta al'umma wannan jihar. Kowa ya sani irin bayanan da ya yi. To muna so ya tabbatar mana da wannan bayanan, ba don komai ba, tsakani da Allah wannan bawan Allah yana taimakon jihar Katsina. Dalilin da yasa na ce yana taimakon dai wannan bawan Allah da aka sace matar shi kimanin wata 8 zuwa 9 da suka wuce da ɗanta, tsakani da Allah a nan yankin gaba ɗaya, ko in ce a Ɓore Local Government, ko kuma ka ɗauka tun daga Daura Zone, abin da ya kawo ya haɗa da wannan makwabciyar tamu ainihin jihar Jigawa, ba mu da wani mutum ɗaya tallin tal wanda ake amfanuwa da shi yake taimakon al'umma kamar wannan bawan Allah. Wallahi tallahi ba mu da shi, ba mu da kamar shi, sai dai ko nan gaba Allah ya fito da shi.